Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai ke na agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji shugaba Trump na Amurka ya jagoranci taron sanya hannu domin kaddamar da shirinsa na samar da zaman lafiya a duniya. Mr. Trump ɗin na ganawa da Mr. Zelensky na Ukraine da matsa masa lambar cimma yarjejeniyar zaman lafiya da Rasha. A Najeriya kuwa, ɗan ƙunar baƙin wake ya tashi bam ɗin cikinsa da ke jerin gwanon motocin 'yan sanda a yankin Timbuktu na jihar Borno. Masu fafutuka a Najeriya sun yi zanga-zangar kiran a gurfanar da jami'in DSS ɗin nan wanda ya sace matashiya da cin zarafinta a jihar Jigawa.
Irin alhini da kuma tashin hankali da jihar Jigawa suke ciki da arewacin Najeriya da Najeriya game da wannan matsalar da ya samu wannan yariya, wanda a yanzu suna shekara 18 kenan, wanda sanadiyar haka ya baƙin ciki sanadiyar mutuwar mahaifiyar wannan yarinya.
Za mu je wato jamhuriyar Nijar da ma ƙasar Gini Bisau a cikin shirin, amma Aisha Ali Jafar za ta fara da labaran duniya.
Shugaba Trump ya jagoranci sanya hannu domin ƙaddamar da shirinsa na samar da zaman lafiya a duniya. Da yake jawabi a Davos, ya bayyana cewa yana da yaƙinin shirin zai taimaka wajen samar da zaman lafiya mai ɗorewa a Gabas ta Tsakiya da duniya baki ɗaya. Ya ce wannan shirin na da damar zama ɗaya daga cikin shirye-shirye masu mahimmanci da tasiri da aka taɓa ƙirƙira a duniya. Aƙalla mutum 20 cikin waɗanda suka halarci taron ne suka sanya hannu kan shirin, kama daga shugabannin Uzbekistan da Argentina da Azerbaijan da wakilai daga Turkiyya da wasu ƙasashen yankin Gulf. Mr. Trump ɗin ya ce shirin zai yi aiki tare da Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai dai wasu masu suka sun ce an tsara shirin ne domin ya maye gurbin wasu daga cikin ayyukan majalisar. Tun da farko Birtaniya ta ce ba za ta halarci taron sanya hannu kan shirin samar da zaman lafiya a duniya na Trump ɗin ba, saboda nuna damuwarta ga yiwuwar shigar shugaba Putin ciki. Birtaniya ta ce har yanzu Putin ɗin bai nuna alamun kawo ƙarshen yakinsa a Ukraine ba. Mr. Putin ya ce yana nazari kan katin gayyatar da aka aike masa na shiga shirin. Ya bayyana cewa a shirye Rasha take ta baiwa shirin dala biliyan 1 daga cikin kuɗaɗen na ƙasarta da aka ƙwace. China ma ta ce an gayyace ta shiga shirin da Amurka ke jagoranta, amma tana nuna shakku a kai. Shugaba Trump ya ce ya yi wata ganawa mai mahimmanci da takwaransa na Ukraine Volodymyr Zelensky a Davos, inda ake sa ran Zelensky zai gabatar da jawabi nan ba da jimawa ba. Mr. Trump ya shaida wa manema labarai cewa wajibi ne a kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine, duk da tun da farko ya ce saura kiris a cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin ƙasashen. Wakilinsa na musamman Steve Witkoff ya ce wani abu guda ne kawai ya rage, wanda ake ganin watakil batun buƙatar Moscow ce ta ga Ukraine na ta sallama ƙarin yankunanta. Idan an jima a yau ne Mr. Witkoff da sarkin Mr. Trump Jared Kushner za su tattauna da shugaba Putin a Moscow. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a New Zealand sun ce an gano gawarwaki biyu a wani gida da ya ruguje sakamakon zabtarewar ƙasa a tsibirin ƙasar na arewaci. Iftila'in ya faru ne a Papamoa bayan mamakon ruwa da ambaliya. An kuma samu wata zabtarewar ƙasar a wani wurin shaƙatawa da ke tsaunin Maunganui.
We were in the massage room, which is the closest side to the mountain.
Wani mutum kenan da ya tsira ya ce suna ɗakin da ake yin tausa, kuma shine ɗakin da ya fi kusa da tsaunin, daga nan suka so jin ginin nasu yana girgiza sosai. Har yanzu ana neman mutane da dama, ciki har da ƙananan yara. Ana kuma ci gaba da aikin ceto. Gwamnatin sojin Gini Bisau ta sanar da cewa za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisu a ranar 6 ga watan Disamban wannan shekara, bayan wata dokar shugaban ƙasa da aka sanya wa hannu a jiya Laraba. Sojoji sun ƙwace mulki a ƙasar a watan Nuwamban bara, kwana guda gabanin bayyana sakamakon zaɓen shugaban ƙasa mai cike da cece kuce.
Sojojin sun ce sun ƙwace mulki ne saboda kaucewa faɗawa hargitsi, amma sun fuskanci matsi sosai kan su mayar da ƙasar mulkin farar hula. Tun bayan juyin mulkin, ƙungiyar ECOWAS ta dakatar da Gini Bissau daga cikin ƙungiyar, kuma ta yi watsi da shirin sojojin na miƙa mulki cikin shekara ɗaya. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniyar. Tuma da yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga Najeriya. Akalla sojojin ƙasar biyar ne suka rasa rayukansu, wasu da dama suka jikkata lokacin da bam ya tashi a wata mota ɗauke da bama-bamai a cikin jerin gwanon motocin sojoji a yankin Timbuktu da ke jihar Borno. Rahotanni na cewa an kai harin ne a lokacin da sojojin ke dawowa daga wani samami da suka kai kan sansanonin 'yan da kayar baya da ke yankin. Ga ƙarin bayani cikin rahoton Zaharaddin Lawal.
Bayanai na cewa wani dan kunar bakin wake ne ya auka wa ayarin motocin sojojin a yankin Timbuktu da ke jihar Borno, abin da rahotanni ke cewa ya yi sanadin mutuwar sojoji biyar tare da raunata wasu da dama. Cikin wata sanarwa da Laftana Kanal Sani Uba, mai magana da yawo rundunar tsaron haɗin gwiwa ta Operation Haɗin Kai da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya ya fitar, sun tabbatar da kai harin, amma ba su bayyana adadin waɗanda suka mutum ba. Sanarwar ta ƙara da cewa jami'an soji sun yi hanzari inda suka murkushe maharan, ko da yake harin ya shafi kayan aikin soji da wasu tsare-tsaren tsaro, kuma wasu sojoji da dama na rundunar haɗin gwiwar sun samu raunuka, inda aka kwashe su a jirgi mai saukar ungulu zuwa asibitin sojoji. Bugu da ƙari, sanarwar ta ce a cikin sabon salon yaƙi da ayyukan 'yan tada ƙayar baya, sojoji sun yi nasarar kakkaɓe tare da mamaye muhimman wuraren masu ɗauke da makaman, ciki har da yankin Ajigin, inda suka yi barin wuta akan 'yan tada ƙayar baya da dama. Wannan harin dai na zuwa ne bayan da a farkon makon nan wasu 'yan bindiga suka yi wa sojojin Najeriya kwantan ɓauna lokacin da suke sintiri akan wasu manyan hanyoyi, inda abin ya sanadin mutuwar sojoji biyar da ɗan sanda guda a jihar Zamfara da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda game da wasu ƙungiyoyin fafutukar kare haƙƙin mata da ƙananan yara suka gudanar da zanga-zangar lumana domin neman a sako matashiyar nan Walida Abdulhadi, wadda ake zargin tana hannun hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS. 'Yan fafutukar sun gudanar da zanga-zangar ne a Abuja, inda suke neman a miƙa jami'in DSS ɗin da ake zargi da yin garkuwa da Walida tare da cin zarafinta ga rundunar 'yan sandan jihar Jigawa domin gudanar da bincike da kuma ɗaukar matakin shari'a. Abokin aikinmu Ahmad Kabo Idris ya halarci wajen, ga kuma rahotonsa.
Justice for Walida Abdulhadi from Jigawa State. Justice for Walida Abdulhadi from Jigawa State. Justice for Walida Abdulhadi from Jigawa State. Justice for Walida Abdulhadi from Jigawa State.
Karfe 9:45 na safiya kenan, muna bakin shedikwatar 'yan sandan Najeriya da ke babban birnin ƙasar Abuja. Iya gani na al'umma ne da dama suka taru, wanda suka zo daga jihar Jigawa da kuma sassan ƙasar.
Justice for Walida Abdulhadi from Jigawa State. Justice for Walida Abdulhadi from
Bayan kammala taruwarsu a ƙofar shelikwatar rundunar 'yan sandan Najeriya da ke Abuja, masu zanga-zangar sun gabatar da korafinsu tare da buƙatar babban sifetan 'yan sandan ƙasar ya shiga tsakani domin tabbatar da cewa an yi adalci. Comrade Sa'idu Samba Kaftan shine shugaban gidauniyar Hamdan Kafiran OBC a Najeriya, wadda ta jagoranci shirya zanga-zangar, ya mun ƙarin bayani.
Mu shaida wa shugaban 'yan sanda na Najeriya irin alhini da kuma tashin hankali da jihar Jigawa suke ciki da arewacin Najeriya da Najeriya game da wannan matsalar da ya samu wannan yariya, wanda a yanzu suna shekara 18 kenan, wanda sanadiyan haka ya bakin ciki sanadiyan mutuwar mahaifiyar wannan yarinya.
Wannan babban zargi ne, kamar da wasu hujjoji kuka dogara?
Abin da muka dogara shine su suka kira baban yarinyar nan kan cewa za su auri yarinyar nan. So baban ya ce gaskiya bai kamata a ce an yi haka ba, yarinyar da ake mata tsawon shekara 2 ya za a yi maganar aure? So daga nan sai suka ce to su suna Abuja, ya ce to akwai yayan shi a Karmajiji a nan a Abuja. So shine ya haɗa su da yayan suka yi magana. A daga nan ne har aka je, yayan ya je ya zo ya ga yarinyan, aka tabbatar ta aihu.
Wasu za su ce me yasa ba za ku bari a kai ga gama bincike ba har kuka fito kuke wannan gangami?
Ba wai mun rena wa hukuma ba, fitowanmu zai sa a yarinyan Hankalin iyayenta ya kwanta, sannan yarinya a gaggauta yin abin da ya dace domin yarinyar ta koma hannun iyayenta.
Kamar ku yanzu me kuke fata kuma me kuke burin ganin ya?
A miƙa yarinyar nan wa hukumar 'yan sanda.
Adalci muke so! Adalci muke so! Adalci muke so!
Daga nan ne ayarin masu zanga-zangar suka yi tattaki zuwa ma'aikatar kula da harkokin mata, inda a nan ma suka miƙa takardar ƙorafi suna roƙon ma'aikatar ta shiga tsakani a lamarin. Rabiu Adamu shine jami'in tsare-tsare na gidauniyar tallafawa ilimin yara a yankin arewa maso yammacin Najeriya, wato Sisiya. Ya ce za su yi tsayin daka wajen ganin an bi wa Walida haƙƙinta yadda ya kamata.
Mu fa a tsaye muke tsayin daka. Muna nan akan ba gudu ba ja da baya, sai mun tsaya mun tabbatar da in Allah ya yarda wannan mutumin an miƙa shi kamar yadda kotu ta ce a miƙa shi a hukumar 'yan sanda ta jihar Jigawa ta yi bincike, a tabbatar da binciken da suka yi, a miƙa a hannun kotu, a yi adalci ga wannan yarinya.
A martaninta, hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta ce tana gudanar da bincike a kan lamarin a cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar 9 ga watan Janairun wannan shekara ta hannun mataimakiyar daraktan sashen hulɗa da jama'a ta hukumar, Favours Dozi. DSS ɗin ta ce za su sanar da al'umma sakamakon binciken da zarar sun kammala. Hukumar ta kuma ce sunan jami'in da ake zargi Ifeanyi Onyewuenyi ne, ba Ifeanyi Festus ba kamar yadda aka rubuta a takardar ƙorafin da aka gabatar mata. Wannan dai na zuwa ne yayin da kotun majistri da ke Haɗeja a jihar Jigawa ta bayar da umarnin kama jami'in tare da miƙa yarinyar ga iyayenta da kuma gudanar da cikakken bincike kan zargin da ake yi. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a makwabciyar Najeriya, wato jamhuriyar Nijar, kamfanin Orano ne ya bayyana aniyarsa ta ci gaba da kalubalantar ƙasar a gaban shari'a kan rikicinsu da kuma kalubalantar duk wata ƙasa da za ta kuskura ta sayi wato makamashin uranium tan 1000 da take wato da ake rigima da jamhuriyar Nijar ɗin. Shugaban kamfanin Nicolas Merz shine ya sanar da haka a jiya Laraba a gaban sanatocin ƙasar Faransa. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake raɗe raɗin cewa mahukuntan Nijar sun kawo tan 1,000 na uranium ɗin da suke shirin sayarwa ga wata ƙasa. Ga rahoton Chima'ila Isufu.
Kamfanin sarrafa makamashin nukiliya na ƙasar Faransa Orano ya sha alwashin ci gaba da shari'a kan tarin uranium akalla ton 1,000 da yake ja in ja kansa da ƙasar Nijar ta ƙwace, da ma duk wata ƙasa da za ta yi ƙoƙarin sayan uranium ɗin. A ƙarshen watan Nuwamba, Orano ya yi gargaɗin cewa wasu ayarin motoci ɗauke da uranium sun baro cibiyar kamfanin ta Somaïr, wanda a baya kashi 63.4 mallakin kamfanin Faransa ne, yayin da kashi 36.6 na ƙasar Nijar. Shugaban kwamitin gudanarwar kamfanin na Orano, Claude Imoven, ya shaidawa 'yan majalisar dattawan Faransa a jiya Laraba cewa wani ɓangare na ajiyar ya koma ya mai daga Arlit. Ya kara da bayyana musu cewa har yanzu yana nan kamar yadda ya sani, amma ba shi da ƙarin bayani. Don haka ya ce a shirye suke su ci gaba da ayyukansu na shari'a don ƙwato haƙƙinsu a kan ƙasar ta Nijar, amma kuma akan duk wanda zai yi ƙoƙarin ƙwace waɗannan kayayyaki. Batun uranium na jamhuriyar Nijar, wanda Orano ya daɗe yana haƙowa, shine ginshiƙin siyasar da awar cin gashin kai da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ke ikirari tun daga shekarar 2023. A cikin watan Nuwamba ne gwamnatin Nijar kin ta sanar da aniyar ta kai uranium kin da ake haƙowa a kasuwannin duniya, 'yan watanni banda ta maida kamfanin nasu mayar mallakin gwamnatin ƙasar. Orano ya kaddamar da shari'o'i guda huɗu, wanda ɗaya daga cikinsu ya haifar da hukuncin da ya haramtawa gwamnatin Nijar kin taɓa hannun jarin Somaïr, in ji Imoven. A cewarsa, waɗannan hannayen jari suna wakiltar darajar kasuwa na euro miliyan 300. A farkon wannan makon ne a nata ɓangare gwamnatin mulkin sojan ƙasa ta Nijar ta kafa wani kwamiti na ƙwararru wanda ta ratayawa nauyin aikin fito da hujjoji na dokokin kasuwanci da na ilimin kimiyya waɗanda za su taimaka wa ƙasar ta Nijar kare kanta a rikicinta da kamfanin na Orano.
A gaida Chima'ila Isufu. To idan muka je Pakistan, 'yan sanda da masu kula da namun daji sun kwato zakuna 11 wanda ake tsare da su ba bisa ka'ida ba a birnin Lahore, bayan samun rahoton ɗaya daga ciki ya tsere tare da farwa wata yarinya 'yar shekara 11. Ya dai ji mata ciwo a kafa da kuma kunne. 'Yan sandan kuma sun ce mutane biyu da ake zargi sun tsere da wasu namun dajin daban. Ga rahoton Umar Shehu 'Yan Leman.
Bayan harin da aka kai wa yarinyar, bayanan sirri sun zaburar da 'yan sanda bincikar wata masana'antar ɗinki a Lahore. A hawa na farko na ginin sun tarar da dukkan dabbobin a cikin keji, ciki har da ƙananan zakuna guda uku.
Jami'an sun kama mutane biyu da ake zargi da ijiye manyan namun daji ba tare da izini ba, ana tunanin suna da hannu a safarar namun daji ba bisa ka'ida ba. An kai zakunan da aka kama zuwa yanki da akan killace dabbobi na Safari Park a Lahore. A shekarar da ta gabata, masu gadin namun daji sun kama manyan namun daji kamar guda 34 da aka ijiye ba bisa ka'ida ba a lardin Punjab. Ana kallon mallakar waɗannan dabbobi a matsayin nuna isa da matsayi a Pakistan, inda masu su galibi suke nuna su a kafofin sada zumunta. 'Yan sanda sun bayyana cewa mutane ba za su iya ajiye manyan namun daji kamar zakuna da damisa ba tare da izini ba. Sannan dole ne a ajiye irin waɗannan namun daji nesa da wajen gari.
A gaida Umar Shehu 'Yan Leman. To yanzu ƙarfe 7 ne da kwata a birnin Lahore ɗin na ƙasar Pakistan, amma a Najeriya da Nijar kamar da Chadi ƙarfe 3 ne da kwata. Wannan shirya zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC.